Shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya yi tozali da takwaransa Donald Trump na Amurka. Gwamman mutane sun halaka sakamakon fashewar wata mota a Delhi, babban birnin Indiya. Tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya fita daga gidan yari. Shugaba Donald Trump na Amurka ya gana da takwaransa na Siriya Ahmad Al-Shara a fadar White House, ziyarar da ke zama irin ta farko a tarihi da wani shugaban Siriya ya yi. Ahmad El Shara, wanda Amurka ta zare sunansa daga jerin sunayen 'yan ta'adda da take nema ruwa a jallo, ta kuma cire ɗaukacin takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar tun bayan kawo ƙarshen mulkin Bashar al-Assad. Masu aiko da rahotanni sun ce an yi ganawar ne ba tare da shigar 'yan jarida a ofishin shugaba Donald Trump ba, kamar yadda aka saba gani a wasu shugabanni. Kana kuma dai shugaba Al-Shara ya shige ofishin shugaban Amurka Donald Trump ne ba tare da bin wasu ƙa'idojin da aka saba gani ba ana yi wa wasu ragowar shugabannin ƙasashe da ke ziyarar White House. Wannan ne karo na biyu da shugaba Donald Trump ke tozali da takwaransa na Siriya Ahmad Al-Shara tun bayan da dakarunsa suka kakkaɓe mulki na sai Mahadi Ture na iyalan gidan Bashar al-Assad a watan Disamban bara. Akalla mutane takwas ne ya zuwa yanzu aka tabbatar da cewa sun mutu, wasu 19 suka jikkata biyo bayan fashewar wata mota a tsakiyar birnin Delhi da ke ƙasar Indiya. Duk da yake har zuwa yanzu jami'an 'yan sanda ba su fitar da wani ƙarin bayani dangance da fashewar ba, da amma an ruwaito cewa jami'an yaƙi da ta'addanci da ma wasu ƙwararrun likitoci na can sun fara gudanar da bincike domin gano musabbabin fashewar da ta auku. Da yammacin wannan Litinin ne dai wata motar ta tarwatse a tsakiyar dandazon jama'a a daidai lokacin da ake tashi daga aiki. Kazalika masu aiko da rahotanni sun ce an ga jami'an kwana-kwana na wucewa da waɗanda suka jikkata zuwa wani asibiti bayan fashewar a dab da tashar jirgin ƙasa. Rahotanni daga jami'an tsaro sun tabbatar da cewa wasu akalla motoci shida sun lalace bayan da suka kama da wuta, a inda wasu kuwa fashewar ce ta shafe su kai tsaye. Tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya fita daga gidan yarin Sante da ke tsakiyar birnin Paris da ake tsare da shi bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta sallame shi a wannan Litinin. Nicolas Sarkozy mai shekaru 70 a duniya ya shafe fiye da kwanaki 20 yana gidan yari bayan da kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan waƙafi bisa samunsa da laifin karɓar kuɗi daga jagororin Libya don cin moriyar yaƙin neman zaɓe. Babban mai shigar da ƙara a Faransa shine ya buƙaci kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Paris ta saki tsohon shugaban Nicolas Sarkozy, kuma shaidun ganin da ido sun tabbatar da cewa an fasu da Mr. Sarkozy daga cikin gidan yarin a wata mota mai baƙin gilashi tare da rakiyar jami'an 'yan sanda. Tsohon shugaban ƙasar Faransa ya kafa tarihi inda ya kasance shine na farko daga cikin tsoffin shugabannin ƙasar da aka yanke hukuncin ɗaurin gidan maza. Guda daga cikin lauyoyinsa, Jean Michel Daruwa, ya bayyana a kafafen yaɗa labarai da cewa duk da yake Sarkozy ya kasance mutum mai ƙarfin hali da jajircewa, amma kuma tserewar da aka yi masa ta jefa shi a cikin azaba da kuma ɓacin zuci. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Kakakin Firaministan Isra'ila ya ce manzo na musamman na Amurka kan yarjejeniyar Hamas da Isra'ila ya tattauna da Firaminista Benjamin Netanyahu kan muhimman batutuwa, ciki har da mataki na gaba game da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Hamas da Isra'ilar. Mai magana da yawun shugaban gwamnatin na Isra'ila Sohbet Roisin ya ce jakada Jared Kushner da Firaminista Netanyahu sun duba inda aka kwana a gaɓar farko ta yarjejeniyar sulhu wace ta ƙunshi musanyar fursunoni, kana kuma sun sake tattauna batun yiwuwar aiwatar da mataki na gaba da yarjejeniyar ta tanada, wanda ta ƙunshi karɓe makaman yaƙi daga Hamas da tsaftace zirin Gaza domin tabbatar da cewa Hamas mai iko da yankin ba za ta riƙe kowane mukami ba. Yarjejeniyar tsagaita wutar da aka fara aiki da ita a ranar 10 ga watan jiya da wato ƙarƙashin jagorancin Amurka ta ba wa ɓangarorin biyu damar kauce lugudan wuta da kuma kashe-kashen jama'a a Gaza baya ga sako waɗanda aka yi garkuwa da su. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya roƙi takwaransa na ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune da yi wa Allah ya yi wa fitaccen marubucin nan ɗan ƙasar Faransa mai tsatso da Algeria Boualem Sansal afuwa. Shugaba Steinmeier da ya kira batun a matsayin wani jinƙai ya ce idan har sakin ya kai ga tabbata.
To kuma yana fatan za a bar fitaccen marubucin ya fita daga Algeria zuwa nan Jamus domin samun kulawa da lafiyarsa, duba da yanayin jikinsa da ya fara manyanta. Fadar shugaban Algeria ta tabbatar da samun saƙon daga shugaban Jamus a wata sanarwar da ta fitar. Wannan kiran na zuwa ne shekara guda bayan da mahukuntan Alger suka kama Mr. Sansal jim kaɗan bayan ɓarkewar takaddamar diplomasiya tsakanin Paris da kuma Alger. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Mu'awiya.
Abdullahi Mamman Ahmadu kenan wanda ya fassara kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin yau za ku ji cewar fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce an samu raguwar mace-macen da ake samu daga har-haren ta'addanci da kashi 81. Sannan a fagen shirye-shirye muna tafe da labarin wasanni da jika ƙaru. Daga bisani za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka bayyana kan rahotannin da muka gabatar maku. Amma yanzu bari mu tafi ga jigon rahotanninmu wanda zai mayar da hankali dangane da taron sauyin yanayi da aka soma a ƙasar Brazil. A yayin da masu rajin kare muhalli da gwamnatoci da al'umma suka hallara a Brazil domin taron sauyin yanayi na duniya karo na 30, COP30, ƙasar Ghana na jagorantar gagarumin sauyi daga karkara. A yankunan karkara da dama na ƙasar Ghana, matakai na gargajiya na taimakawa wajen rage hayaƙi mai gurɓata muhalli. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun, ga kuma rahoton da ya haɗa muna.
Al'ummar Yuwagu a arewacin Ghana, noma shine abin da suka dogara da shi domin rayuwa. Sai dai a 'yan shekarun baya-bayan nan amfanin da suke samu musamman na 'ya'yan kaɗanya sun ragu. Al'ummar sun danganta wannan koma baya da rashin daidaito na ruwan sama wanda ke nuna alamar sauyin yanayi. A matakin kandagarki, jama'ar sun koma amfani da dabarun gargajiya na alkinta muhalli. Sarakunan gargajiya da shugabanni na ƙauyuka sun hana sare itatuwa da kuma wasu ɗabi'u masu cutar da dazuka. Yakubu Idrisu wakili ne na majalisar al'ummar Yuwagu.
This sacred forest is also serve as a windbreak.
Ya ce daji mai daraja da itatuwan da ke cikinsa suna bayar da kariya ga ƙasar noma da kare zaizayar ƙasa, yana kuma taimakawa tattalin ruwan sama da kuma biyan buƙatu na maganin gargajiya. Fa'idar a bayyane take, yanayi na sake inganta sannan dajin na sake zama tafarkin samun waraka.
So when we want our medicine,
Ya ce idan muna buƙatar magani, nan muke zuwa mu samu ganyaye da sauyoyi na magani. Ba a Yuwagu kaɗai ba, a Bacha Bodoma, wanda shi ma wani gari ne da ke arewacin Ghana. Mutanen karkara musamman mata a baya sun dogara ne da sarrafa gawayi don samun kuɗin shiga, inda suke sare bishiya domin yin gawayi. To amma wannan ya fara sauyawa. Da taimakon gidauniyar jagoranci ta duniya da shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na rage gurɓatar hayaƙi masana'antu da lalacewar ƙasa da sare itatuwa da kuma zauren muhawara kan kula da gandun dazuka a Afirka. A yanzu mata suna komawa kiwon zuma a matsayin sabuwar dabara. A cewar Grace Maldujin, wata da ke kiwon zumar a Bacha Bodo, wannan ya sauya rayuwarsu matuƙa.
We were cutting down trees for setting fire.
Ta ce muna sare bishiyoyi mai itacen girki sannan mu sare domin yin gawayi. A yanzu ta hanyar zuma muna samun kuɗin da muke tafiyar da rayuwarmu. Muna farin ciki da samar da zuma saboda muna samun kuɗi. Mun daina sare itatuwa domin ƙonawa don yin gawayi. Yanzu dazukanmu da kiwon zumarmu suna sa mu farin ciki. Can a kudancin Ghana kuma manoma suna amfani da dabarun kiyaye muhalli wajen noma da ma kuma iri mai jurewa sauyin yanayi. Wannan dabara na rage tasirin sauyin yanayin akan dazuka da kuma haɓaka shuka. A yankuna kamar Atiwe da ke gabashin Ghana inda ake noman koko, ana dasa bishiyoyi da ke bada inuwa ga shukar koko inda yake haɓaka yabanya da inganta rayuwar al'umma. Collins Akono wani manomin koko ne.
Previously, we used to harvest a few bags from our cocoa, but now
Ya ce a baya mukan girbi 'yan buhuna kaɗan ne na 'ya'yan koko, amma lokacin da muka fara amfani da dabarar noma da ta dace da sauyin yanayi, muna samun amfani mai yawa kuma yana taimakawa sosai. A saboda haka ina iya cewa ya taimaka wajen rage talauci a yankinmu. Ko da yake Afirka tana samar da kashi 5 ne kacal cikin 100 na hayaƙin masana'antu, ita ce tafi ɗanɗana kuɗar sauyin yanayi. Ƙwararru sun ce dabarar da al'umma suka bullo da ita a Ghana hikima ce da za a iya amfani da ita a nahiyar Afirka baki ɗaya. Kamar da Amos Amanabo, jami'in gudanarwa na cibiyar fasalin ayyukan gona, ya nunar.
I think I'm very, very impressed actually by what I've witnessed in the community.
Ya ce abin da na gani a waɗannan al'ummomi ya burge ni ƙwarai. Idan muna maganar yadda duniya ke kallon batun, yana da wahala a daidaita ƙudurori kan sauyin yanayi da zamantakewar halittu da tsirrai da kuma daidaito na lalacewar ƙasa bai ɗaya a duniya.
A taron sauyin yanayin na COP30 karo na 30 da ke gudana a Brazil daga ranar 10 zuwa 21 ga wannan watan na Nuwamba, ana sa ran wakilan Afirka a taron za su buƙaci samar da ingantaccen jadawalin sauyin yanayi bisa adalci da daidaito da kuma juriya, sannan da buƙatar yin garan bawul na hakika a sha'anin gudanarwa da samar da kuɗaɗe don yaƙi da sauyin yanayi.
Rahoton da Abdullahi Tanko Bala ya haɗa mana kenan. To akan wannan batu ɗazu-ɗazun nan na tuntuɓi Dr. Ayuba Ɗan Asabe Umar Illo, masanin muhalli a Najeriya, kuma na soma ne da tambayarsa ko menene muhimmancin wannan taron na sauyin yanayi COP30 da ake yi a ƙasar Brazil?
To wannan duniyar da muke ciki, ina muke ne, ina za mu, ya za mu a wani lokaci da dai sauransu a kan wannan canjin yanayin nan da ake ciki. Kowace nahiya tana da irin nata matsaloli wadda za su shahe ta. Kaga kamar mu nan in sub-Saharan Africa muna da namu matsaloli wanda wannan abun yake shahuwan mu. Na farko kaga yanayi na food insecurity.
Wato rashin wadataccen abinci haka.
Rashin wadataccen abinci saboda matsalolin da za a fuskanta ta fannin ruwa. To in babu yalwataccen ruwa, shuke-shuken da za a yi zai shafi komi da komi wanda ya danganci abinci ko? Haka kuma za mu samu ƙarin ciwoce-ciwoce, rashin lafiyoyi daban-daban. Canjin yanayin nan yakan taimaka ma wasu ƙwarori su ƙara girma. Za ka tarar da yawan ƙwari sun yi bunƙasa in akwai zafi.
Kenan in na fahimce ka dakta, wannan taron duka ana tattauna waɗannan batutuwa a ciki?
Dole sai an kawo su don su ne ki su ne makullin.
Kasancewar wannan taro shine karo na 30 kuma ci gaba ne ga sauran tarukan da aka yi, kamar taron karo na 21 inda aka ɗauki ƙudurin rage ɗumamar duniya zuwa maki 1.5 ma'aunin Celsius. Kamar ya kake kallon ƙasashen da suka ɗauki wannan mataki?
Mataki ne wanda ke da amfani, ko da yake wasu manyan ƙasashe na duniya kamar irin Amerika da sauransu, in ka lura ba ma da gaske suke ba, don babu ruwansu da ko a yi abubuwa daidai ko ka a yi abubuwa daidai.
Wasu na ganin kamar suna taimakawa tunda suna ba da makudan kuɗaɗe domin a ga an kawar da wannan sauyin yanayi haka.
Malam Nasara, duk abin da ka ga shi ya san abin da ya riga ya shuka wanda zai girbi a ne nan gaba. Da yawa kan suna wasu abubuwa waɗanda yana iya amfanin duk duniya gaba ɗaya, amma dai saboda suna ganin in suka aiwatar da abubuwan nan na ɗumaman yanayi yadda ya cincinta kamar yadda aka tsara shi tun da farko, zai shahi economic development nasu ƙwarai da gaske.
Ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta ƙasashen da suka ci gaba kamar ba su cika alƙawuran da suke ɗaukar wa ƙasashe masu tasowa, kamar batun kuɗi da tallafi misali, ya kake ganin wannan taron zai tunkari wannan matsalar?
Mai dokan kwana ne zai koma an gaje. Rabin abubuwan da suke yi kuma suke aiwatarwa, su sun sani ba tsakani da Allah ba ne. Su ne kan gaba kuma wajen cewa tilas tilas sai an yi kaza don su hana ma ƙasashe masu tasowa yin waɗannan abubuwa da sunan kar su ƙara gurɓatar da yanayi na duniya.
Akwai wasu matakai da ake ɗauka NDC na rage ɗumamar duniya haka, shin sun yi tasiri kawo yanzu a matsayin ku masu bincike da nazari dangane da muhalli haka?
Wani ɓangare sun yi, wani ɓangare kuma ana nan ana lingarin.
Dr. Ayuba Ɗan Asabe Umar, menene kake ganin za a cimma a wannan taron misali?
Ƙasashen nan da a manyan ƙasashe na duniya, world economy, wanda kuma America tana cikinsu, su ne masu kawo dokokin nan kuma su ne masu karya su. Saboda haka ba da tabbacin sakamakon da zai fito tukuna.
Tattaunawar da muka yi da Dr. Ayuba Ɗan Asabe Umar Illo, masanin muhalli a Najeriya, kuma da haka muka kammala jigon rahotanninmu na wannan marice. Yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Koli ta Addinin Musulunci a Najeriya take mayar da martani da lafazi mai zafi akan zargin da Amurka ta yi kan cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla, inda ta bayyana tsoron hatsarin da wannan ke da shi ga yanayin zamantakewa a tsakanin mabiya addinai a ƙasar. Amma ko me yasa ƙungiyoyi ba a ji suna magana akan irin waɗannan kashe-kashe sai da batun ya taso? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Bayan ɗaukar lokaci mai tsawo da ta ce ta yi nazari tare da ƙoƙari na kwantar da hankulan jama'a, Majalisar Koli ta addinin Islama a Najeriya ƙarƙashin jagoranci mai alfarma Sarkin Musulmin ƙasar Sa'ad Abubakar na uku ta bayyana matsayinta akan wannan zargi da Amurkan ta yi har da barazana na kai harin soja a kan 'yan ta'adda a yankin arewacin ƙasar. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu shine sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta Najeriya, ɗaya daga cikin jami'an da suka bayyana matsayinsu a kan wannan al'amari.
Zargi da cin fuska da ƙarerake waɗanda ba su da tushe na cewa akwai kisan ƙara dangi ga wato Kiristoci a Najeriya, wanda kowa ya san wannan ƙarya ne. Musulmi aka fi kashewa, ba mu ce ba a kashe Kiristoci ba. Babu gudu ba ja da baya, babu kuma wanda zai mana barazana ci zalinmu, ba za mu yadda ba.
Ɗaya daga cikin abubuwan da suka taso a zaman musamman da aka yi shine barazanar sanya takunkumi na hana ba da takardar izinin shiga Amurka da rufe asusun ajiya na ƙungiyar Fulani makiyaya da Majalisar Dokokin Amurkan ke dubawa a yanzu. Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah MACBAN ta Najeriya da ya ce an yi masu fyaɗen 'ya'yan kaɗanya ne kawai ba tare da sanin ko su wane ne ba.
Su dai fahimci cewa wannan ƙungiya ce ta sana'a, ba ƙungiya ce ta faɗa ko ta ta'addanci ba. Yanzu na shekara 10 kawai daga jihohi 17, ba ma jihohin Najeriya duka ba, mun gane cewa kusan mutum 19,000 aka kashe daga al'umman makiyaya. Kuma mun gane cewa an yi asaran shanu wajen kusan miliyan 1.200 a cikin shekara 10, daga shekara 2015 zuwa shekara 2025, banda ma can baya.
To sai dai akwai zargin cewa ana jin shiru daga Majalisar Koli ta addinin Islama da ma sauran ƙungiyoyin addinin Musulunci a kan irin waɗannan kashe-kashe da ake yi. Abinda Farfesa Khalid Abubakar Aliyu na ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ya bayyana cewa.
Ba wai duk da kashe musulmi da ake yi, ba wai mun ɗauka cewa ana kisan ƙara dangi ne ga musulmi ba. Su ma Kirista da suke shiga cikin irin ba haka ba, kawai sai dai daga baya ne suke irin waɗannan al'amura, wanda shine yanzu muka fara bayani mu ma da kanmu.
A halin da ake ciki, ƙungiyoyin farar hula da ke Najeriya sun ce su sun wuce wannan mataki na bayyana shaidar ɗaukacin zargin, suna bayyana matakan da ya kamata a ɗauka domin shawo kan matsalar ta rashin tsaro a cikin ƙasar. Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula a yankin arewacin Najeriya ta CNG.
Babu yadda za a ce kana takamar cewa ku kungiyoyi ne waɗanda ke sa ido kan cin zarafin bil'adama, amma a ce za a riƙa amfani da ku ku zo kuna yaɗa labarai na ƙarya, kuma ya kasance ku ɗauki ƙasar ita kanta ku raba ta biyu, ya kasance akwai 'ya'yan mowa, akwai 'ya'yan buwa.
Har zuwa wannan lokaci dai babu katamaiman halin da ake ciki a game da barazanar da Amurkan ta yi kan Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa tana ci gaba da tuntuɓa domin samun maslaha akan wannan barazana. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a gaba kaɗan za mu je jamhuriyar Nijar da ma ziyarar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi a ƙasar Sudan. To amma har yanzu muna a Najeriya. A daidai lokacin da gwamnatin Burtaniya ta fitar da sabon gargaɗi na yin balaguro da ke wato shafar jihohi 21 a Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa an samu raguwa da kashi 81 na mace-macen da ake samu daga hare-haren ta'addanci a cikin shekara guda. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana daga Maiduguri.
Gargaɗin balaguron da ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta fitar ya shafi jihohi da suka hada da jihar Borno da Yobe da jihar Gombe da wasu jihohi 18 na ƙasar, inda aka bayyana barazanar ta'addanci da satar mutane da rikice-rikice a matsayin manyan dalilai. Wannan gargaɗi, wanda ke zuwa mako guda bayan da shugaban ƙasar Amurka ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke nuna damuwa kan matsalolin keta haddin addini da kuma zargin aikata kisan kiyashi, ya ƙara buɗe sabon shafi na irin kallo da ƙasashen duniya ke yi wa ƙasar, wacce ta kwashe sama da shekaru 16 tana fama da hare-haren ta'addanci. Wannan yanayi ya haifar da damuwa a zukatan masana da masharhanta har ma da talakawan ƙasar, wanda suke ganin ƙasar na iya fadawa tarkon ƙasashen yamma wajen sanya mata takunkumi wanda zai iya ƙara dagula al'amura a ƙasar. Farfesa Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar